Ba mu da wani buri irin a inganta wannan hukumar ta Hizba, ta yi nasara, ta ci gaba. Kuma ba za a yi nasara ci gaba ba sai da ku. Kuma ku da kuke kula da doka da ƙa'ida da kuma ɗa'a da bincike, ku ya kamata a ce kuma kun fi kowa tsafta da tsarki da kuma kusanci da sanin dokar da aiki da dokar. Dan ba za a tura ka kai bincike akan wani ba, kai ma ana bincike akan ka. Ba za a tura ka a ce ka gyara wani ba, kai ma ana ƙoƙarin gyara ka. Ba za a tura ka a ce ka tabbatar da da'a a wani guri ba, kai ma kuma baka da da'a. So da haka wannan aiki na wato Operation Gyaran Targaɗe, ku ne ginshiƙinsa. A tabbatar da da'a a cikin Hizba, ka a ɗaga wa kowa ƙafa, a tabbatar kowa ya bi doka. Kwamandojin nan namu na local government 44 da mataimakansu da management, 'yan Hizba ga baki ɗaya, muna son a tabbatar kowa ɗora shi akan layi, a ɗora shi akan doka. A bayyana wa mutane, a karanta musu mai dokar Hizba take nufi, mai aikin Hizba yake nufi, zama ɗan Hizba mai yake nufi. Siffofin nan da muka rubuta a kundin ɗan Hizba, a dinga nanata wa mutane har ma a haddace su, ko da a cikin takenmu ne na Hizba, don muna nan muna shirin yi wa Hizba take, wanda duk sanda za a yi taron Hizba za a gabatar da shi. Kuma a cikin taken akwai bayani akan wane ne ɗan Hizba. Ɗan Hizba shine mai gaskiya, mai amana, mai tausayi, mai jin ƙai, mai bin doka, ƙaƙƙarfa, jajirtacce, mai aiki da doka, mai tilasta abu doka, mai kira a zaman lafiya, mai sulhu tsakanin ma'aurata da sulhu tsakanin makota da sulhu tsakanin masu faɗa. Ɗan Hizba waye kai? Ni ne mai tabbatar da zaman lafiya da doka. Saboda haka kaga lokacin da muka je university ɗin nan ta Northwest, kaga bayan taken ƙasa sai da aka yi kuma taken ita kanta jami'ar. Saboda haka muna nan muna shirin taken Hizba, wanda shine duk sanda za a yi taron Hizba, wannan taken shine zai dinga tayar da hamasa ta 'yan Hizba da kuma ƙara tunawa mutum aikin da yake. Dan yanzu ma ana ƙoƙarin wai taken Najeriya ma za a canza shi, an ga wannan ya sakwarkwace kamar baya tada, ana karanta mutane suna bacci. To wasu ke ba da shawara, wasu masana, cewa a ƙara gyara taken ko zai ɗan jawo mutane su ɗan samu kishin ƙasa. Ana ga ko watakila gyara take zai sa, in ba zuciyar mutum ka gyara ka sa masa tsoron Allah ba, wanda take zai gyara ka? A gani? To wannan shine manufanmu. Saboda haka a tsaya a jajirce, a tabbatar cewa 'yan Hizba da za su je su ba da umarni su haini da kyakkyawa su yi sulhu, to su ma kansu akwai sulhun, akwai kyakkyawan da fahimtarsa a tsakaninsu. Saboda haka wannan shine dalilin da ya sa muka fito da wannan aiki, domin mun fahimci a baya an yi kurakurai, an yi kurakurai. Daga cikin kurakuran da aka yi shine da aka saka wanda ba ɗan Hizba bai jagoranci Hizba, wanda bai sha wahalar kafa Hizba ba, ba da shi aka gwagwarmaya kafa Hizba ba, bai sadaukar akan aiki. Yanzu lokacin Sheikh Faruk ce da Allah ji kansa, Faruk ce ɗan Hizba ne, jajirtaccen ɗan Hizba ne, da shi muka yi gwagwarmaya kafa Hizba. Da aka bayar da za Faruk ce iya bari Hizba ta lalace. Profesa Mai Bushira ɗan Hizba ne, da shi muka gwagwarmaya Hizba, da shi muka kafa Hizba, da shi muka sha wahala. Saboda haka ba yadda za a iya bari Hizba ta lalace a hannunsa. To amma shugabancin da ya biyo baya, gwamnatin ba ta yi la'akari da cewa a cikin waɗanda suke tare da ita ta nemo wanda ya san Hizba, ya yi aikin Hizba, ya sha wahalar kafa Hizba, a zo a naɗa shi ba. Sai aka nemo wanda bai da alaƙa da abu. Don ba ka da alaƙa da abu, baka san darajarsa ba, to ba za ka zo ka riƙe shi riƙon da ya kamata ba. Wannan shine matsalar da muka samu. Saboda haka aka rikita Hizbar, aka dinga ɗiban 'yan Hizba ta sama ta ƙasa, aka mai da Hizba hanyar neman kuɗi. A ce wai ɗan Hizba zai sai fom, wai sai ya biya kuɗi, sai ka biya kuɗi, kuma kuɗin nan ana son a tara kuɗi ne. Aka dinga sai da fom dubunnai. Ɗan Hizba wai za a yi masa training, gwamnati ke biyan training, sai ya biya 42,000. Akwai wanda aka ce an bani alfarman ka ɗan Hizba ƙwaya ɗaya. A matsayina na tsohon shugaban Hizba na lokacin, to an bani ɗan Hizba ƙwaya ɗaya tak. Aka turo min da fom na ɗan Hizba ƙwaya ɗaya.
An min alfarma ka ɗan Hizba ƙwaya ɗaya. Akwai wani malami ya dame ni, yana son Hizba, an goma dabo yake, yana da makaranta babba. Sai na kira shi na ce, an gwafam ɗin nan, an min alfarma da Allah ka je ka shiga Hizba, a matsayinka na malami na san zaka ba da gudunmawa. Da ya je sai aka ce ka 42,000. Sai ya damun ya ce mun, akar makalla, anya zan iya Hizban nan? Na ce, me ya faru? Ya ce an ce wan kawo dubu na 42,000, wai a ciki za a ɗebi na training da na uniform. Na ce a sani na gwamnati take wa 'yan Hizba uniform. A sani na ba wani ɗan Hizba da yake biyan kuɗin training. Hizba ba hanyar neman kuɗi ba ce. Ya za a ce ɗan Hizba yau abu kansa? In dai ba mu muka sa kanmu za mu yi abu mu har haɗa kuɗi mu yi ba, amma gwamnati ce take komai. Yaushe Hizba ta zama haka? Aka zo aka ɗaya marshal ɗin nan, kowa ya biya kuɗi. Da muka zo gaba ɗaya a record ɗin babu inda kuɗin suka shiga, babu ko kalma ɗaya a cikin hand over inda aka yi maganar Hizba marshal, ko aka yi magana ɗabi 'yan marshal, ko an ɗabi an karɓi kuɗin 'yan marshal, babu. Tsarin da aka baka ɗauki 'yan marshal ɗin ma babu. Waɗanne irin mutane aka ɗauka babu. Wani rahoto aka baya game da su babu. Sai tilin uniform ɗin da suka form ɗin da suka ciki, shi kaɗai muka gani a ciki. Shi ma wannan siya suka yi suka biya. To yanzu ya zami da wannan? Ka kore su tunda baka san su ba, kuma sannan ba mu gan su ba, ba mu gan su da ida ba. Sai ranar da na ce lalle duk wanda ya san ya shiga marshal ya zo mu haɗa a Islamic Foundation. Lokacin na ga mutane, na ga al'umma tuni an kwaso su. Wace hanya aka ba aka ɗauke su? Wani irin ma'auni aka yi amfani da shi? Kawo kuɗi ka sai fom. Wannan hanya ce ta tantance mutumin da zai ba wa shari'a musulunci gudunmawa. Kawo kuɗi ka sai uniform. Wannan hanya ce da za ta kawo maka mutumin kirki. Don haka sai aka samu wani gashi da uniform ɗin Hizba an kama shi a Sabon Gari da kuma ID card, kuma ya ce ɗan marshal ne. Kaga ba abu hanya mai kyau wajen ɗiban 'yan marshal ba. Dole ne mu zo mu zazzage. Idan muna son hukumar mu ta kima ta daraja, dole mu zazzage, mu tantance, mu saka ko da mutane za su ji daɗi ko ba su ji daɗi ba, ba don su muke yi ba. Sai mun tantance. Kuma na gaya musu, ba za mu ce duk da aka ɗauke ku ba mutanen kirki ba ne. Tabbas akwai na kirki, amma ba za mu ce kuma duk an kun bi ƙa'ida kafin a ɗauke ku ba. Saboda kuɗinka, wanda ya bada kuɗi shi ake ɗauka. Wannan kuskuren da aka yi mana shi ya jiƙa mana aiki ya dawo da mu baya. Shi yasa yanzu kafin ka gama wannan aikin ma an ci shekara 2. Wahalar gyaran kafin ka gama shi an ci shekara 2. Yasa kuka ga da muka ai dama muna yin operation kau da baɗala, ana operation, amma an yi sakaci, mutane sun sakwarkwace, sun miƙe ƙafa, masu hotel, masu baɗala, duk an miƙe ƙafa, suna ɗauka yanzu Hizba kamar ta yi sanyi ta mutu. Da muka zo muka ce a aiki, sai kowa ce wash Allah, wash, aka yi ta wayo Allah, wayo Allah. Dama fa akwai Hizbar, akwai Hizbar tana nan da dakarunta da komai, kawai shugabanci aka canza. Muka ce aje kowa aka jira a kama duk wanda yake baɗala a kawo mana shi. Kowa muka ce kowa a kawo shi. Mai girma gwamna ya ba mu dama ya ce mu kau da baɗala a Kano. Shine za ku ji ana ta ihu, ana ta ihu. Da muka ce to ko mu dawo cikin gida. Yadda muke ƙoƙarin kau da baɗala a waje, to ko mu fito da gyaran targaɗe a ciki. So da haka kowane ɗan Hizba je dubu dubin kansa, ya ga inda yake ƙoƙari ya ƙara, ya ga inda yake kuskure ya rage ko ya gyara. Ko a satin nan kun kawo min abin nan bil, na kori 'yan Hizba guda uku daga Hizba. An yi bincike a kansu, an tabbatar da laifuffukansu, an kuma ba da shawara a kore su, kuma na ce na amince. A sunan su 'yan provost suka kawo. Kuma daga ciki har da wannan local government ɗin da muke ciki. Ta wannan local government ɗin taku ta yi wa mai sunanta Ungwaggo. Akwai ɗan Hizbar da muka kora yanzu haka Ungwaggo, mun kore shi daga Hizba, ya dawo mana da uniform ɗinmu, ya dawo mana da duk kayan provost za su je su karɓo mana komai namu, kuma za a zazzage shi, za a kwance uniform ɗinsa a gaban kowa, kuma za a kore shi daga Hizba saboda ya karya duk ƙa'idodin Hizba. Ya yi ɓarna ba ƙarama ba, yana so ya lalata mana hukuma. Haka mun fatattake shi, mun kore shi daga Hizba, sannan kuma za mu danƙa shi a hannun 'yan sanda. Kai shi kotu a ci gaba da bincike a kansa. Bayan duk an yi bincike an tabbatar da laifinsa, an bi matakai matakai ɗaya bayan ɗaya, An tabbatar wannan bai kamata ya zama ɗan Hizba ba. Akwai na wani local government ɗin mako Gwale, shi ma mun samu wani ɗan Hizba da ya zo ya abin da bai kamata a ce ɗan Hizba ya yi ba, kuma shi ma mun kafa kwamiti a kansa, an yi bincike a kansa, an tabbatar da laifinsa, ya amsa laifinsa. Saboda haka shi ma an gaya masa wannan hukumar ba ta irinsu ba ce. Musamman a wannan lokaci da makiya musulunci suka sa mana ido. Amma akwai laifin da za ka yi a kira ka, a yi maka faɗa, a yi maka nasiha, a baka shawara, a ɗaga maka ƙafa, ka je ka gyara. Amma akwai laifin da kai kanka ka san a matsayinka na ɗan Hizba yin irin wannan ruguza hukumar ne. Amma akwai abin da za ka yi, mu da kanmu za mu gani mu ce to a yi masa afuwa, bai taɓa yi ba ko bai san kaza ba, a ja kunnensa, a yi masa nasiha, a bashi shawara, a ɗaga masa ƙafa, a bashi dama ko ya je ya gyara. Amma akwai laifin da ba za a ɗaga maka ƙafa. Akwai wani ma a wata local government ɗin, shi ma Minjibir, shi ma ɗan Hizba ne da ya mana irin waɗannan abubuwa, shi ma aka kawo ƙararsa aka kafa kwamiti. Yanzu haka kuma akwai wasu ba'ara nan ana bincike a kansu, kuma duk wanda laifinsa ya tabbata ba za mu ɗaga masa ƙafa. Ya dangana ga irin laifin. Akwai girman laifin da kora ce, akwai girman laifin da dakatarwa ce, akwai girman laifin da tare albashinka ne na wata 3 saboda a yi maka punishment da wannan. Akwai kuma wanda matsayinka za a rage, in kana da wani ranki sai a cire rankin a da kai kurtu ko a yo ƙasa da kai. Duk hukumomin haka suke yi. Za ga sojoji sun zo sun kwalemar sojoji yan uwansu, so da an same su da laifi a cire su. Ko kwanan nan na ga sojoji sun kori wata soja da ta saci gwal ɗin mata wani soja. Ya ɗauke ki soja kuma kin je kin satar gwal ɗin soja, kuma an kori soja, an yanke masa hukuncin kisa a Yobe da ya harba wani malami. Kun gani, 'yan sanda sun sha kwalemar waɗanda suke 'yan sandan da suka nuna rashin ɗa'a. To mu ma Hizba muna da wannan tsarin, mu ya kamata ma mu fi kowa kula da wannan tsarin. Ba za mu babbara gurbi ko gurɓatattu su ɓata mana aiki. Saboda haka wannan shine saƙon da ya kamata ku aiki da shi, sannan kuma ku tabbatar da ɗa'a a jihar Kano, kuma kuna da goyon baya 100%. Komai girman mutum, komai mukaminsa, in dai yana cin hukumar Hizba, to kuna da iko in an ba ku dama a je a yi bincike a kansa. An tabbatar da bincike, aka kuma duba abin da kundinmu na Hizba ya ce, to kuma za a ba da shawara. Akwai abin da shawara za a nema, a faɗi mataki uku, za a iya masa kaza, za a iya masa kaza, za a iya masa kaza. Wannan kuma shugabanni su za su zaɓi wanda ya fi dacewa. Akwai wanda kuma laifin kawai hukunci ɗaya gare shi, kawai rubutuwa za a ce to an same shi da laifi, kuma ga shawarar da muke bawa. Kafin ma mu abin ya zo gurin mu, har su yan provost kun ba da shawarar me ya kamata a yi masa. Da an zo, in mun gamsu da wannan shawarar, mu ce to approve, a je a zartar. Muna fata Allah ya ƙara mana jajircewa, kuma kamar yadda aka faɗa, a yawaita zikiri, a yawaita addu'o'i, a yawaita salati, a yawaita nafilfili, a yawaita aikin alheri. Shi yake sa zuciya ta sanyi, da ambaton Allah da sadaka da alheri. Wannan aikin ɗan Hizba ne, ya kamata a ce mu yawaita wannan, dinga kula da sallolin farilla da na nafilfili, dinga kula da yin da'a da biyayya da neman ilimi. Duk ɗan Hizba ya kamata ya zama yana neman ilimi. Ka samu wani malami, ka sa littafi. Kada ka ga kai ka sa uniform ɗin Hizba ka fi ƙarfin zuwa makaranta, to ana girmama ka a ƙauyen ku ko a garin ku, ba a ganin.